Su karanta saƙonka ga al'umma, kowa yana ji.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Mu zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Muna gayyata ga dukan masana harkan mutane.
Barka da hantsi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a wannan safiya ta Alhamis da ta kasance 24 ga watan Fabrairu shekarar 2022 miladiya. Ibrahim Isa ɗan uwa Rano nake muku lale marhaban cikin shirin Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma kawo muku masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su daga ranakun Litinin zuwa Juma'a. A wannan safiya dai, kamar yadda aka ji, yau shirin ya bambanta da sauran ranaku sakamakon shiri na musamman da aka gabatar a minti 25 na farko da muka saba tattaunawa domin jin matsaloli ko kuma yadda dai aka waye gari daga ku masu sauraro. A da haka ne wannan karo shirin ya zama na mu da ku masu sauraro ne baki ɗaya. Za mu bayar da dama kamar yadda aka saba domin ba turo iya saƙo kawai ba, bugu waya domin ku gaya mana irin yadda kuka wayi gari a yankunanku. To amma dai kamar yadda aka saba, zan gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
To mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Nura Bello, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Sanin Nura.
Yawa Ibrahim.
Sai ka bi kuma kawai ka abin nan ko?
Na me? Na yi shiri?
Eh.
Eh, na ka ji daɗin shirin sosai, ne na ga kana ma nan wannan na ga sosai ya burge ka.
Okay.
Ah, sosai ma kuwa.
Ta.
Haka na fahimta.
Ta yi kenan.
Ta sha mai?
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To amma da mai muka wayi gari kafin mu fara da masu sauraro?
Dan uwa, a jiya majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta tabbatar da tsige mataimakin gwamna.
Ƙwarai kuwa.
Kuma abin mamaki da jama'a suka ta rubutu a kai shine cikin 'yan lokuta, 'yan awanni. Na farko aka zama majalisar, aka tabbatar da tsigewar, aka tura gwamna ya turo wasiƙa, sannan aka kira chief judge na jihar, aka zo aka rantsuwa da sabon mataimakin. Kuma an ce sanata ne mai cima, shi ya ajiye aikin, ya ajiye sanatansa ko?
Aka ya ajiye wakilcin da yake yi.
Eh, sai zo karɓi mataimakin gwamna.
Amma da sanata da
Shi ne abin tambayar ai.
Wanne ne yafi ne?
Wanne ne babba wai? To shi to eh.
A'a, babba daban.
To wani ɓangare wani fi?
Girman kala-kala ne ai.
Eh.
Akwai babba ta ɓangaren girman mukami, akwai babba ta ɓangaren kuma girman aljihu.
Ta ɓangaren- Eh, samun kayan aiki.
Yawwa.
Wa ya fi kayan aiki da zaka ce?
Yawwa.
Eh, to ai ka san shi sanata fa an ce akwai kayan aiki fa, akwai wannan abubuwan da ake ba su.
Ai ka san ma mafi yawanci zaka ga sanatoci yadda suke ta empowerment, ana ta
Yawa, eh, za ga mataimakin gwamna ba
Mataimakan gwamna kamar ba sa yin irin wannan.
Eh, to ai wataƙila su ai yan hukuma ake ba su a ce su riƙe ko.
Na'am.
Yan ministry a ce ga ta ka kula da wannan.
Na gane.
Sai a ringa maka budget.
Au, au.
Haɗa ka da raw material.
Wato siyasar da ya ƙasar da ya da ne.
Yawa da less understand. Sai ka rasa ya ga kana sanata. Ko dan uwa ai da ana so ma da sai a ɗauko wani wanda shi ba ma ya wasi da ko shugaban jam'iyya ko wani sakatare a bashi. To an ɗauko mai shi kaga sai an yi zaɓe fa ko? Sai an ta sa ranar da za a yi zaɓe kenan.
Zaben shi sanata ba?
Eh.
A sosai kuwa.
To ikon Allah.
To amma dai mutane gaskiya sun dan nuna halin rashin jin daɗi ta yadda majalisar ta yi wannan abu cikin lokaci. Suka ce ina ma a ce ɓangaren tsaro haka ya samu wannan kulawa na takaitaccen lokaci a jihar. A yi wannan abin da ya dace cikin ƙanƙanin lokaci a kawo ƙarshen rashin tsaro a jihar Zamfara.
To shi kuma yin abin da ya dace a lokacin da ya dace a gurin 'yan siyasar wannan lokaci, ai ka san dace ne.
Haka ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Eh, sai yadda ta yiwu.
Sai yadda aka gani.
Yawwa. Wasu sukan ce a yi haƙuri yadda suka dama dole haka za a sha ko bai daɗi ba.
Haka za a sha ba.
Ko?
A bi liman ko a canza masallaci.
Eh, haka suke cewa wasu. To wasu kuma suna ɗan ƙoƙari su ɗan kamanta a yadda ka iya. Wasu kuma gashi nan dai baina baina. Ba yabo ba fallasa ko?
Gaskiya ne. Haka take.
Ka san ana ta magana a jam'iyyar APC zancen tsarin shugabanci, da kuma batun tikitin takarar shugabancin ƙasa.
Shugabanci ko? Shugaban jam'iyya da shugaban
Da shi kansa shugaban jam'iyya. Ka san fa wani dattijo ne fa mai shekaru 70 da wajen huɗu ko biyar ma fa.
An ce shugaban ƙasa kamar shi ya nuni, kuma an ce abin bai wani ɓangare daɗi ba.
Eh. Eh, to amma ka san ai ko in dai kaga irin wannan ta faru, ai suna fakewa ne da wannan sashi na kundin jam'iyya da ya ba da dama a yi maslaha a gabar samar da shugabanci.
Yawwa.
Sai maslaha ta gagar ne ka san ake tafiya zaɓe.
Gaskiya ne.
Eh.
To amma su gwamnoni ina tunanin ba shi suke so ba ko? Kamar an ce ba shi suke goyon baya ba.
To ai in haka ne, tunda haka ne, me yasa ba za ma a yi demokradiyyar ba ne?
A yi zaɓen ba?
Shine. Tunda ita jam'iyyar nan dai haɗuwarta su ne suka ringa kirari irin ba a taɓa yin demokradiyya irin zuwan kafuwar jam'iyyar nan ba.
Gaskiya ne.
Ko? To tafiya tana tafiya kuma ya kamata ya ce an ci gaba da barin demokradiyya tana aiki, yawwa.
An ci gaba an ɗore ba?
Amma ba a riƙa yin abu da sunan cewar maslaha akai ko yarjejeniya, amma wasu suna zuwa suna korafi suna kokawa cewar abin bai musu ba. Kaga kamata ya abata a buɗe a ce kawai kowa ya zo ya gwada basirarsa, wanda da Allah ya ba shi kenan ya haƙuri mu ci gaba da tafiya, shine demokradiyya. Ko?
Haka ne.
Amma dai za a yi abin da wasu za su zo su yi ta korafi suna kokawa kuma, to kaga ai da sauran rina aka baki nan.
Ka san kuma irin wannan fashi yake sa wasu jam'iyyun su yi baƙi. Musamman wanda ba a kyauta ba sai shiga ya canza jam'iyya. To ka san in zaɓen ya taho ana samun wannan canje-canjen jam'iyyu. Ko ba haka ba? Wani yana ganin ba a yi masa daidai ba.
Haka ne.
Sai ga shi ba zai iya zama ba.
Shi ne ƙarshe ai ka san taɓare wasu suke.
Kowa ya huta.
Eh. Allah ya kyauta.
Amin amin.
Ga yawa masu sauraro lambar da za su kira waya yau ko? Ka san yau kiran waya za su.
Yau masu sauraro kiran waya za a yi, musamman ɗan uwa maganan nan ta wahalar mai. Ɗan uwa ana shan wahala.
Eh.
Ana sha yanda baka tunani. Wataƙila kai kana da manka ne ina ji. Shi yasa baka damu ba sosai.
Allah? A wannan ma?
Motar ka a cike fal, injin gidan ka ma a cike.
Allah? Haka kake gani?
A haka na ce, kawai cewa ne ai.
Ok, to.
Eh.
To ka san muna da damuwar al'amarin nan muke kwana muke tashi Nura.
Shi ne, amma ana shan wahala. Gaskiya ne.
Ai duk abin da ya shafi talakawa, ai ka san dole zai damu ka.
Gaskiya ne.
Al'umma ba sa jin daɗin yadda yanayin yake tafiya. Kuma mamaki na shine inda mahukunta suka yi alkawari suka ce al'amarin nan fa zai kawo ƙarshe a cikin sati.
Amma har yanzu ai. Cikin satin nan da muke ciki.
Amma kuma gashi sai ƙaruwa ma yake yi.
Ƙara ta'azzara yake masu man ma wasu da yawa da suke da shi a da.
To shine. To ka gani sai ka kasa gane dalilin da yasa aka ƙirƙiri wannan wahalar man da gangan.
Yanzu.
Don wasu gani suke da gangan ma aka zo aka ƙirƙira.
Gaskiya ne.
Ka gani? Allah ya kyauta dai.
Gaskiya ne. Amin. To 09024414961, 09024414961 ita ce lambar amma da za a kira mu yau. Yau kai tsaye za a kira domin a ba da gudunmawa.
Masu sauraro dai su tashi kenan.
Eh, yau lokacin masu sauraro ne a rana Alhamis ta musamman.
To bari mu ji wata ko wasu sun fara kiran layin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dan wa Awal Amin na ne daga Kantama,
Daga Kantama.
ƙaramar hukumar Minjibir.
A to a ɗan garin ku ne.
Eh to me kace, to me kace na ce?
Ina muku fata da kai da fata an tashi lafiya.
To masha Allah.
Ya gari.
Ya sanyi sanyi ya yanayi.
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya sa.
To kun tashi lafiya dai ko?
Lafiya ta Kantama kowa lafiya.
To masha Allah.
To ina muku fata.
To muna godiya. Ba shi da wani tsokaci kenan da alama.
Eh ina ji ba shi da dan wa da na ji sai ya tuno min da wata takarda da na ga tana yawo, musamman abin da ya faru a ƙaramar hukumar Minjibir asibiti.
Eh. Eh.
Halin ko in kula da jami'an asibitin suke nuna da har ya sa ya kawo rashin wata mata aure da wani yaro. Ita mata auren mijinta ne kai ta haihuwa, amma aka je babu likita kwata-kwata, ba ma jami'an ma jinya ma da za su ganta.
Subhanallah.
Ta mutu.
Ikon Allah. Kuma asibiti ne?
Asibiti a Minjibir General Hospital.
Ka ji matsala ko?
Sannan kuma aka ƙara kwatantawa wani bawan Allah, Garzali Ubale, likita ɗansa, a'a, ɗansa zai kai, shi ma ya kai asibiti, shi ma bai samu ganin likitan ba, babu likita, ba wanda zai gan shi, shi ma ɗan ya rasu.
Likita ne? Allah mai iko.
Kaga wannan sai na ga akwai wani barista ne, Kabiru Maude, ya rubuta takardar ƙorafi, aka kai nan ita hukumar take kula da asibitoci domin a bincika a ga waye yake aiki a lokacin, sannan me yasa bai zo aiki ba ma, kuma ana biyan sa.
Gaskiya ne. Gaskiya dai.
To kaga dan wannan halin ko in kula din da wasu jami'an lafiyan suke, ya kamata a ce an rage gaskiya, an duba.
To Allah ya sa su mahukuntan da suke jin hakan in an ɗau matakin mataki ne na gaske da za a ɗauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga wani akan layi.
Wa alaikum salam.
Yau barka da safiya.
Da wa muke tare?
Yau wada.
Kana tare da Adam Muhammad Hotoro.
To Malam Adam.
Wada.
Yau mun ji batutuwan da kuke tattaunawa.
Na muna jin ka.
Yawa.
To me gudunmawarka?
Gaskiya a gudunmuwa ta shi ya kamata abin da shugabanni suke mana mu a ƙananan mutane ko kuma ce ƙananan a cikin mutane ya kamata su tausaya mana, ko ba haka ba da kuma saboda duk sa'ilin da man fetur ya yi tsada to gaskiya wahala ta kan ƙaru cikin talakawa fiye da yadda ake tunani. Man fetur nan shi kaɗai talaka yake gani yake ɗan jin daɗi, shi ke ba shi gudunmawa fiye da tallafin da ake cewa za a ba shi, ko ba haka ba? Wannan shi ne gudunmawa ta tashi lafiya.
To Allah ya sa mahukuntan sun ji wannan koke naka.
Dan uwa kuma ya faɗi gaskiya. Man fetur ɗin shi kaɗai ne abin da talaka yake ji a jikinsa yana amfanuwa da ƙasa sosai.
Sosai ma kuwa. Ka san ai da wasu cewa suke yi wai baya ma amfana talaka tallafin da ake ba.
Eh, haka wasu suka ce. Wa alaikum salam. To mun rasa.
Ka san wasu cewa suke baya amfana talaka kwata.
Eh, a da yawa daga cikin gwamnoni ma sun ce a ba su yi aiki fa, a ƙara kuɗin man fetur ɗin nan domin su yi aiki. Wannan tallafin baya amfana wani jama'a.
Ai.
Wasu tsiraru ne suke amfana.
To kuma gashi dai ta bayyana al'umma din talakawan su kuma suna jin daɗi idan an yi ba da tallafin.
Eh, to in za ka samu mai ɗan uwa a inda kake so, ai abubuwa za su sassauko, ko ba haka ba? Abubuwa da yawa yanzu sun gagari talaka ya amfani da su.
To Allah ya kyauta.
Amin amin. Allah ya sa kuma su shugabannin su gyara. Za a iya kira mu akan 09024414961, 09024414961 domin ba da gudunmawa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barkan ku da safiya, barkan ku da aiki.
Na'am, barka mu dai.
Kana magana da Hassan Abban Yusuf da Wani.
To muna jin ka.
Yawwa, ni korafi na akan gwamnati kamata ta tausaya mutane. Wannan tsadan man fetur ɗin ya zamto a ce Allah ya kawo ƙarshen ta kamar ƙarshen sakamakon cewa Allah ya duba da duk irin wannan wahalhalun man yana ɗaya daga cikin shiga wani yanayi na ƙasa da kuma kayan masarufi komai yana ƙara kuɗi saɓanin wannan wahalan man. Da fatan gwamnati za ta taimaka ta duba, kuma su hukumar gidajen mai ya kamata a ce in za su siyar ko da farahin da za su siyar ne za mu.
Hello?
Ka san
To ya
network ɗin sai a hankali.
Eh.
Koken fa da ake ta yi ko ina kenan.
Ɗan wasu
Majalisar shan shayi ne ka zauna?
magana ce kullum.
Ko duk wani majalisi idan ka je zaka ji wannan abin yana damun al'umma.
Gaskiya ne.
Me mahukuntan za su yi akai kuma zuwa yanzu? Allah shi ne masani, za mu jira mu gani ko?
Tunda dai ai sun ce dama a cikin satin nan suke sa ran komai zai wuce.
To shi ne.
Domin akwai mai, kuma sun ce sun ba da dama a ringa shiga awa 24.
Awa 24 ana shiga ana ɗauko manna.
Yawwa. Yawwa eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan uwa Rano tare da Nura Bello, ina muku barka da safiyar wannan rana ta Alhamis.
To muna godiya.
Yawa, kamar yadda na ji yanzu Nura Bello yana magana dangane da man fetur. Mu talakawa tun a baya ake mana barazana za a yi ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan. To yanzu ta kai babu ƙarin, sannan kuma babu man. Saboda za a ga ɗan kasuwa ko ma'aikaci ya zo ya ɓata.
Ya zo ya yi me kace?
Ya ɓata kamar awa ɗaya ko rabin awa ma'aikaci a kan layin gidan mai, kuma man ba samuwa yake ba. Don gidajen man da suke ba da mai a jihar Kano gaskiya kalilan ne.
Kuma waɗanda suke bayarwa ɗin ya kamata a jinjina musu. Wasu kuma dan a shekaran jiya na ga wani gidan mai mota ta shiga, amma har yanzu tana tsaye ba a sauke man ba, balantana har a bayar. To kaga wasu gidajen man akwai man.
To ka tabbatar motar da ta shiga da akwai man ne a cikin ta?
Hello?
To layin nasa ya
Eh, tunda an kaga mota bai zama dole a ce mai
shine bai zama lalle a ce da akwai mai a cikin ta ba. Kuma ka san wasu akwai waɗanda suka yi zargin cewa wasu suna shiga da man ɗin a sauke ɗin, amma ba za fa a sayar da shi ba sai ƙarfe 3 dare da yan jarka, yan jarka ita durawa.
Gaskiya ne.
Saboda wai shine lokacin da
za a fi samun abin da ake so, da kafa ta ɗauke.
samun Eh.
Allah sarki talaka.
Allah talaka.
Shine wani yayin mai ke ce masa raw material ko?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Fatan ku ya aiki.
To barka da
Sunana Nura Chelsea daga karamar hukumar Bichi.
To muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai.
Sani kira na ga wannan wahalar mai ake fama shine gaskiya kamata ya zama darasi a wajen 'yan Najeriya, saboda gaskiya ya kamata dan zaɓi zo mu zaɓi wanda ba ma masu.
Ba kwa so ba.
Saboda kamar idan muka yi misali da shugaban da ya sauka, a shugaban da ya rasu, Umar Musa
Ta je network Eh, ba ma.
Kaji kuma ya karkata. Wai me yake sai shi ne?
Shine na ji ya ce bai mu zaɓi wanda ba ma so. Shine ne sai ce ba ma so kuma mai ji me yake so ya ce ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanku da safiya.
An barkan mu dai.
Yawwa. Fatan za ku tashi lafiya. Ni ko da akan masu gidajen mai waɗanda suke siyarwa da daddare ba sa siyarwa da rana, ya kamata su taimaka su ringa siyan mana da rana domin kowa ya zo ya sha.
To kai da idan ka gani?
Yawwa. Ka gani da idan ka?
Ka gani da idan ka ana sayar da dare?
Ko da wallahi da daddare za ga suna siyarwa.
A'a, shine aka ce kai ka gani da idan ka.
To shi malayin nasa ya
Ka san dan wani lokacin mu daina faɗan abin da ba mu da tabbas.
Kuma ni abin da nake cewa ma, ai kaga ina hukumar nan ta anti corruption.
Yawwa.
Ai kaga ta baya da ƙofa a buɗe cewar duk wanda kuka ga gidan da kuka ga ana yin irin wannan, To ku zo ku kawo korafi, za mu sirranta ma ku abin nan ɗinku.
Yau ku kai korafi. Sunaye ko?
Sunayenku da wani bayanai naku za mu sirranta su, mu kuma kun bayar da bayanan da za mu iya bin diddigi don aje a samu Alaika salam, da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To dan uwa nan na muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Kai tsaye Basiri mai basira da wakil tofa akan layi.
Kun fahimci juna ke.
Eh, na gane mure sai.
To, masha Allah.
A yau da gobe kuma.
Gaskiya kun kuma inda yake mun gaigai. Jiya a bisa gurin aiki na da na baro da dare. Na gano da safi jiya yanzu haka an kawo mai a wani gidan mai wanda ba kama. Amma yau na ga suna ba da mai tun wajen ƙarfe 6. To amma tun da ina daga cikin gurin aiki kamfani ne, ban tabbatar da yaya abin yake faruwa a ciki ba. Na ina tunanin gaskiya cikin dare suke ba da wannan. Yanzu haka maganar da ake, na baro motoci sun fi 100. Dole ni na black market na sha sannan na ƙara cikin karamar hukumar da ake.
To kana tunanin fa kace Basiru mai basira. Ka amfani da basira ka tabbatar da zahiriya a cikin wannan korafi ko kuma zargi.
Eh, gaskiya ni kira na da Allah da Annabi da su taimaka su gyara. Kuma shugabannin mu fa sun fi laifi domin rawar su ya kamata su taka domin a daina wannan lamari. Dalili kuwa gwamnati uwar kowa ce, ta isa ta ja da kowa, ta isa ta shaƙe kowa wajen dakatar da shi wajen lokacin da yake gabatar da ba daidai ba. Dalili kuwa shine yanzu da za a kafa hukuma wacce za ta gudanar da gaskiya wajen zaga kowane gidan mai domin a duba rijiyarsa a tabbatar da cewa da akwai mai a ciki, inda akwai mai sai a hukunta shi inda baya bayarwa. Sannan kuma ya kasance dukkanin farashi a rinka sayar da shi a normal price, tunda gwamnati har yanzu ba ta tabbatar da ƙarin nan ba, domin a gidan man yanzu haka ana iya sayar da shi 100, ka gani, kuma black market kuma ka zo an san ma 270, kaga babu riba. Idan ka lissafa aikin da kake zuwa da dawowa sai ga babu lissafi. To ma'ana abin da nake nufi sai ya kasance duk kana yi wa masu abin hawa aikin. Basiri mai basira da wajen tufa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lamari.
To amin.
Amma na ji ko za mu karɓi sashin tallace.
Yi mu leƙa mu ɗau saƙonni ko? To bari mu ji in alabashi mun dawo sai mu ɗora masu sauraro. To fa Nura, duniya da wuya zama ko?
Haka ne. Ai wannan haka mu yanzu muke ganin wannan ɗin ta ai.
Kake ganin amfani
Eh, wataƙila shi a da bai ma san za ta zama haka ba, eh.
duniyar da wuya Yanzu duniya ce.
Tunda a da ai baya samun matsaloli na yan garkuwa da mutane, masu yan bindiga.
Lokacin da ya waƙar ba, wataƙila duk ba waɗannan matsaloli.
Eh. Eh, duk ba wa'annan abubuwa. Amma su a lokacin
Buhun shinkafa bai kai 25,000 ba.
Eh, taɓe ga sukari.
Eh, kananzir.
Yanzu kwai ma ya gagar talaka, kwan kaza.
A to dama mai
An ce naira 65. A to ai da ai aka talaka kan je gurin mai shayi da biredi a dan masa.
Dan yi a kan gawo gida a dan gutsu.
Yawwa, eh, to amma a yanzu ana maganar guda ɗaya ana sai da shi 65 zuwa 70. Ana maganar kare 2,000 ko 1,800 da wani abu. Ya za a yi Na san ai naira To shi to ka gani?
To lokacin da aka yi wannan waƙar kuma gaba ɗaya bai fi 500 ba ko 600.
To kaga ai yanzu duniyar da yanzu na wasu kila su lokacin su ba a yi wahala mai ba kamar yanzu ake wahala.
Gaskiya dai duniyar nan yanzu Allah ya shigo cikin lamarin talaka. Ka san duk wahalar al'amari, in Allah ya kawo sauƙin sai ka ga ya buɗa ma waɗanda suke cikin ƙaƙa na kayan hanyar samu.
Haka Za a siya.
Duk tsadar abu idan Allah ya buɗo ma hanyar samu ɗin sai ka ga ya zo da sauƙi. Ko ba haka ba?
Jiya akwai wani bawan Allah da yake muke magana da shi muna hanya. Yake cewa ai shi a ganin sa laifin al'umma da suka saka wa mutane wanda ba mutanen kirki ba dama suke mulkar su.
To.
Ya ce kamata a ce masu hankali ne suka shiga siyasa suka fi yawa. Ka gane? Wanda suka san me suke yi. Kamata a ce su ne suka shiga siyasa.
To su kuma ɗin su ɗin ne suka fi tsoron shiga siyasa yanzu saboda wai gani suke ta lalace.
Yawwa. Yawa, to wannan abin ne ai ya jama'a da ake ganin ai siyasa wai ba ta mutumin mai kirki ba ne ba. Sai aka ba mutanen da ake ganin ba mutanen kirki ba ne sun cika ta.
Kuma su ɗin ne suke shugabantar mu ko mun
Su ne mana. To shine sai wani ke cewa to ai ƙarfin da aka ba su yan siyasa shi sa suke abin da suka ga dama. Sai lokacin wai zaɓe ya yi sai da rashin ta ido da kaman raina wa talaka hankali. Wai sai a lokacin sai kaga mutum ya lallabo da baburansa da motoci da janareto ya zo yana raba talaka. Da tun da bai yi abin ba.
Shi ne dai.
Kaga mutum ya bi kawai ya rikice, kullum gina bohol, kullum ba da motoci, kullum tafiya islamiyoyi ana sai masa filaye ko ana taimaka marasa lafiya.
Shi ne.
Duk da bai wannan abin ba.
Shi ne.
Sai da lokacin buƙata wai dan uwa. Saboda kawai ana wasa da hankalin malam talaka.
To shi kuma talakan wai ranar zaɓe maimakon ya zo ya tsaya wa kansa tsaye tabbatar da cancanta ya zaɓa.
Eh,
Ko da wata wani aboki na yake cewa to ai in ka duba ne duk cikin jam'iyyun waɗanda za a tsayar din sai ka ga to waye na kirki.
sai ka rasa wa eh, waye da kirki.
To ku talakawa ai amma masana duk sun ba da satar amsa ko za ku iya yin ruwa da tsaki ku tabbatar kun tsaya akan kowane ne wanda kuka yarda shi ne na kirki, ko mai kankantar jam'iyya ku je ku shiga cikinta ku ce a cikinsa za ku tsayar da shi, ku haɗa ɗari da kwabon ku, an taɓa yi fa a ƙasar nan.
Kuma mata baya. A ai mana.
Ka gani, ku tsaya wa wanda kuke ganin shi ya fi cancanta kuma ku ce za ku ba shi ƙuri'u a duk lokacin da buƙatar haka ta tashi, kuma za ku kasa ku tsare ku raka.
Ku zaɓi jam'iyyar. Kuma ga abin da muke so ka yi. Yawwa, eh.
Shi ya san ku kuka tsaya kuka yi ruwa da tsaki wajen tabbatuwarsa, ba zai yi wasa da makomar ku ba.
To amma ka ya zo ya baka kuɗi ka karɓa. Ya sai don siya ya sai kujera.
To ka gani, jari ya zuba.
To shine kaga dole ya ci riba ko? To kuma dan uwa
To shine matsalar da muke ciki har yanzu dai, sai mun kai ga matakin da talakawan za su iya fara yin wannan gangan ku su ɗauko mutum a karan kansa su ce mu ga wanda muke so, duk waɗannan waɗanda kuka tsayar waɗannan jam'iyyun dubu ba su yi mana ba, ga namu da muka ɗauko kuma talakawa mun wayar muku da kai wanan nan shi ba shi ya nema ba, mu ne muka yi ruwa da tsaki wajen kawo shi, kuma muna kyautata zaton zai tsaya ya kare mutuncinmu da makomar mu.
Misali a ce su fara tun daga ƙaramar hukuma.
Tun daga kansil mazaɓa za ka ce, tun daga mazaɓa akan kansila zuwa shugaban ƙaramar hukuma, yawwa.
Mazaɓa, eh. Eh, kansila ga wanda muke so.
Ko da dai ƙaramar hukuma yanzu mafi yawanci kaga tana aljihun gwamnoni sai yadda suka dama haka ake sha.
Ba ruwanmu da zaɓen ba wani mai kyau ake ba.
Eh, ai zargin ya ƙarfafa akan wannan cewar su jam'iyya mai mulki a kowace jiha mafi yawanci ita tafi rubuta waɗanda take so.
Gaskiya. Take wannan kwan take kyankyashe su.
Ka san wannan zargi mai ƙarfi ne wanda kuma abubuwa da a zahiri sun ɗan tabbatar da wannan zargi.
A gaskiya ne a magana ce. To dan uwa in ka duba ka gane sai ka ga sannan mu matasan kuma da muke ake ganin masu ilimin da suka je suka yi boko. Su kuma 'yan siyasa sai suka mai da su karnukan farauta su harkar social media. Sai a sayo matashi waye 60,000, 70,000.
Ai ba ƙaramin kan farauta a iya social media ba.
To, to ka gani sai a sai mutum waye 60,000, waye 60,000.
Kawai a gaba ɗaya ma. Kaga mutum ya zo yana kumfan baki cewa shi fa wallahi akan wani sai dai a mutu. Ka ji fa.
To
Kuma in an mutu shi kenan fa labarin ya ƙare.
shi ne kuma ƙarya ma yake ba mutuwa zai ba. Sai ya kwana. Don sai a sai mutum ya je kaga an sa ana sama datar 1,000 duk wata ko 2,000.
In ya gama kawai falla zai a
Mutum ya zo ya ta rubuce rubucen ƙarya a social media. Ba shi da nake baka labarin wani ɗan social media ba haka ya ba yake tura masa ya ce kakanin ka wani tare maka gama jami'a na ka nemo masa aiki.
Muna dai da sauran gyara dai.
Ni kuma duk wata sai ka dinga turo min data ina kare ka. Yaya ake ciki?
Ya magana aiki.
To Allah ya sa mu hankalta magana Nura.
Amin. Allah ya sa. Wannan kiran da ana ta yi.
Bari mu ji waɗanda suke kan layin namu.
kallai
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Layin ya katse.
Eh, zan sa layi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na da uwa ta Nur, barkanku da safe.
Na'am, barka dai.
Alhamdulillah, ana Abba Musa Agi, Triple A Star.
Na'am.
To, hakikanin gaskiya, ni ina ganin cewar kamar yadda kuka ɗan yi tsokaci a abin da ya shafi matashi yanzu. Ni abin da yake ci min tuwa ƙwarya dan uwar na kwaɗi ne. Sai ka ga shi kanshi matashin ya ɗauko tallan da bai san muhimmancin tallan da ya ɗauko ba. Sannan kuma abin da yake faruwa kwaɗi ne amana da ta yi nisa ga al'umma. Wani za ko a cikin al'umma a zamantakewa ku idan aka ba shi amana yana ƙoƙarin ci. To ta yaya za a yi a ci bai shiga harkar siyasa ba ku ci za ku ɗauko shi ku kawo shi ku sa shi a gaba domin ya shugabanci al'umma? Za a ga yanzu amana ta yi nisa tsakaninmu. Wannan amana da ta yi nisa tsakaninmu shi ya zamto cewar kamar waɗanda ake haifa su zama 'yan siyasar gaba, kamar irin waɗancan ne wanda amana ta yi nisa daga gare su. Mutum zai ce nuna maka roman baka cewa zan yi kaza, zan yi kaza, amma fa da dama ta zo gare shi sai ka rasa ya aka yi har yake faɗa wani. Ba na manta da wani a lokacin da muna firamare, za ka ga cewa duk lokacin da firifofi suka zo su sa duka a koma aji, za ga yana complain yana magana cewa shi waye shi waye, amma daga Allah da lokacin ya bashi dama ya zama prefect, wallahi shi ya fi ya ma fi wa'ancan abin da suke yi. To kaga a ci irin wannan tana faruwa, kana ganin baiken al'umma, kuma daga lokacin da dama ta zo maka kuma kanin ka fiye da wannan. To dole dai duk inda dai aka faɗa aka tashi, dole sai matashi ya fara sanin ciwon kansa. Sannan kuma dole sai amana ta dawo tsakanin. Idan har amana ta dawo tsakanin, wallahi samun shugabanni na gari abu ne mai sauƙi, duk da har yanzu akwai su, ba wai zan kama suna ba, amma akwai yan wanda mu mun sani cewa suna da nagartattun halaye, amma saboda ba su fito a gida mai kyau ba a ɓangaren siyasa, ko kuma ce saboda ba su tsaya a bayan wa Alhaji wani kuma wanda yake da iko a ɓangaren siyasa kaza ba, sai ga ba ma zaɓen su.
To ai irin ku da kuka gano akwai sun ku ya kamata ku yi ruwa da tsaki wajen tsayar da su a komai kankantar jam'iyya, ba sai lallai babbar jam'iyya ba.
Wallahi a dan uwa na baka bi na bashi rantsuwa, a yanzu akwai mutanen da ni na sani mutukar zai fito ya tsaya kujera, wallahi sai na zaɓe shi.
To ai ba shi ya kamata ya fito ba.
Ku za ku je ku ce
Abin da ake yi shine talakawa ne kuke yin ruwa da tsaki, ku je ku samu jam'iyya ku ce mata ga wanda kuke son, duk kun shiga ku yi rajista, kuma ku ce ga wanda kuke son ku je, ku za ku tsaya ku sai masa da caji card day da ake kankarewa da gudunmawar ku da ku kasa ku tsare ku tabbatar da ku kun yi ruwa da tsaki wajen tabbatuwarsa, ba shi zai fito ya ce ya fito.
Organization ka san shi kuma duk lokacin da ka zo lokacin kake son matasa su zuwa ku organization, sai wani ya dinga ganin cewa kamar wani abu kake so ka samu. Amma ni a iyakarin kaina sai na ba da gudunmawar cewa in dai wani zai fito takara, to zan yi ƙoƙari duk jam'iyyar da yake yi ko kuma duk jam'iyyar da nake, in dai na ga ya tsaya wata jam'iyya saboda nagartarsa zan zaɓi, saboda na san cewa Ubangiji zai tambaye ni me yasa na zaɓuwa ne. To ga ina da hujjar da zan bayar cewa wani mutumin kirki ne a yanayin yadda na gani a zahirinsa, saboda ya riƙe mukamai kaza, an faɗi amanarsa.
To akwai aiki a gabanka da kai da ire-iren masu tunani irin naka, ya kamata ku haɗa kai don ku ƙara lalubo masu tunani irin naku domin neman makoma a nan gaba.
To in Allah da za mu ƙoƙari a ƙarƙashin mu Triple A Star za mu fara wannan organization din a social media domin fara tallata mutanen da muka san mutanen kirki ne. Abin da ya rage mana ga matasan uwanmu su halkanta su san wane ne wanda zai fitar da su gaba. Abba Musa Triple A Star, tashi lafiya.
Mun gode Abba Musa.
Godiya sosai.
Ka ji Nura?
Wannan da shine shawara. Sai an tashi tsaye, ba wai a zaune da ana ta magana za a gyara, za a
To shine. To shine dai.
Saboda shi malam talaka sai ya tashi tsaye. Bayan da ka tunanin wai wani shugaba ne zai zo ya gyara maka abin da kake tunani, kai din da kai zaka je ka gyara.
Ka san farashin gangar mai yayi tashin goron zabi ba?
Haka na gani.
Gangar mai yanzu $100 da har wajen da uku kan gaya maka.
Masha Allah.
A kasuwar duniya.
Kaga yanzu tattalin arziki zai ƙarfafa kenan ba?
Tattalin arzikin ina?
Najeriya mana, da ba da ita ba da fetur muka dogara ba?
Eh.
Shine haka zai kara tunda muna kai mai.
Eh.
A shine ai, murna za mu yi ai.
To.
Eh. Za a samu kuɗi da za a yi mana ayyuka.
To Allah ya sa. Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, barka da yamma.
Na'am, barka dai, da wa muke tare?
Kana magana da Sale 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 Shano ne.
To Sani Salisu.
Wato dan uwa ne, ina muku fatan alkhairi da bisa wannan a fage da kuka buɗe ake ƙoƙarin wayar da mutane. Gaskiya mu 'yan Najeriya muna da matsala 100% dangane da wannan man fetur. Kamar da ɗan uwana wanda ya magana baya yi a gidan nan ya yi ƙoƙari 100%, amma samun al'umma wanda za su jajirce 100% wajen samun wannan, duba da cewa an sa mana sasari a wuya, wannan ko sasarin shi ne talauci. Ba yanda za a yi mu tsaya kai da fata wajen cewa lalle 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 ga wanda za mu zaɓa shi muke so. To mun yi haka a wata ƙarƙashin ƙungiya ko a wata ƙarƙashin manhaja za mu kai shawo an can manyan su kalla wane ne, domin idan suka gani wannan wane ne ga manhajar da ya ɗauko na ceto al'umma daga cikin wannan baƙin talauci, to ba za su yarda da shi ba.
To ai dama ba su za su yarda da shi ba.
Ina fatan ka fahimta.
In dai kuka jajirce Allah ya yarda da shi, shikenan sai kaga an kai gaci.
Ai shi ne.
To ai wani zaɓen da za a yi kwaɗayin da talaucin.
Mahukuntan za su kai ga gabar da za su fahimci cewa waɗannan mutanen fa kun kai ga matsayin da in ba mu ba ku abin da kuke so ɗin nan kuka jajirce a kai ba, to za a iya samun matsala da kansu, kuma za su iya haƙuri saboda Allah ya yarda da lamarin. Sai kaga an fara samun dasa shugabanni na kirki.
To duba da irin yadda kake magana cewa in ka ɗauko yanzu matsala guda ɗaya, man fetur. Man fetur yana da matuƙar tasiri a rayuwar talaka a Najeriya. Wallahi ba zan ɓoye maka ba. Daga Abuja, daga nan Mararaba zuwa Zuba akwai gidajen man fetur masu yawa. Duk da ba zan faɗi sunan wani guda ba wanda yake saida man fetur, sunansa ya kama da harafai na karatun boko, ya yi ƙoƙari yana ba da man fetur. To amma sauran me isa suka rufe gidan man fetur ɗin suka ki bayarwa, ko kuma za su bayar ko a juya lita? Kamar birnin tarayya Abuja, na yi tafiya a ranar daga nan Mararaba zuwa Nasarawa, akwai wani gidan man fetur da ba zan faɗi sunansa ba, yana sai da man fetur akan naira 195. Ka san abin mamaki? Da na ƙara dawa Abuja zan komo nan Kano, muna baro tafa mun yi nisa, akwai wani shi kuma gidan mai da yake sai da man fetur ɗin akan naira ɗari da 200 da naira 10. Direban mu da kansa ke cewa wannan man fetur ɗin wallahi bai cika ba, ko ba mai kyau ba ne, kuma ga tsada. A kaza ya kamata ya cika masa man fetur ɗin galan ɗin wannan a motarsa, amma kuma sai kasance bai cika ba, kuma ga kuɗi da yawa. Da muka zo Abuja, muka zo kai Kaduna za mu ƙara man fetur. Ɗan bumburutu ba, ɗan bumburutu abin da suke da litan man fetur naira 500. Mu da karan kanmu muke jawo kanmu matsala, ba wasu ba. Kuma sannan idan gwamnati ta ce lallai sai ta shiga ta matsa wa'ancan tabin man gidajen man fetur masu yi lita masu kaza da sauransu, kuma a turo sojojin baka zo suna zage-zage.
Subhanallah, gaskiya ne.
Kaga wannan ai muna da wannan. Sannan kuma su a karin kansu
To Allah ya shirya da mu ya shirya da zukatanmu. Lokacin namu ka ci shi da yawa kuma mun kusan yin sallama da masu sauraro.
ina fatan alkhairi, ni dai babban abu.
Amma lokacin da ma ya taho kan.
Ai shi ne fa.
Ai sallama za ka yi?
Bari mu ɗau waya ta ƙarshe mu ji ko da akwai wani sako na musamman daga masu sauraron ko.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Barkan ku da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
Yawwa. Malam daga Mariri Allah da Nasiru.
To me cice gudunmuwarka a gurguje?
Fatan alheri ta zan yi saboda na ji kun ce lokaci ya ƙure. To ina muku fatan alheri.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Gode sosai.
Nura, ka san duniya da wuyar zama ba.
Ya Ibrahim. Haka.
Shi dai mai ta addu'a Allah ya sauƙaƙa mana al'amuran baki ɗaya.
Sai dai a ta addu'a ba Allah ya fitar da mu. Amin.
Allah ya shiryar da mu mu kasance masu kyautata alaƙar mu da juna, masu tausaya wa juna, masu jin ƙan juna. Ka san wannan shine abin da yake ɗawainiya da mu.
Gaskiya ne.
Ya zama matsaloli suna ta ƙara burin ƙasa a tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Masu sauraro, sai ai mana afuwa, nan za mu sallama da ku a madadin jagoran shirin Adamu Ismail Garki da 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da Hassan Awal Muhammad da kuma injiniyoyinmu Ibrahim Isaac dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Namu ne.